Kamar duk na ciki ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, a cikin tafsirinmu na watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 haihuwar annabin Allah Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma wannan yau insha Allah shine karatunmu na 15. Da fatan Allah shi mana muwafaka ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allahu akbar. To muna nan cikin suratul Anbiya. Ƙarshen karatunmu na jiya mun ji inda Allah subhanahu wataala ke cewa su kafiran nan, qul man yakla'ukum bil laili wan nahari min ar-rahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Wai in Allah ya turo da azaba, wane ne zai iya kare ku ya hana ku shan wannan azaba da Allah ya turo muku? Allah subhanahu wataala ce ko kuma kuna da wasu am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko kuma suna da wasu gumaka ne da za su hana su shan azaba wanda ba mu ba, shi yasa suka bar mu suka tafi wajen su, wanda su wannan gumakan ba ma su iya taimakon kansu balle ba su iya ma taimakon kansu balle su taimake su. La yazidu nasar anfusihim wallahu minna yushabun. Ba za su iya taimakon kansu ba balle in za mu yi musu azaba su taho tare da su su ce za su taimake su, ba zai yiwu ba. To shine Allah subhanahu wataala ce kangara ce kawai abin da yasa suke kangare ma Allah. Bal matta'ana ha'ula'i wa aba'ahum hatta tala alaihim umur. Kawai mun ji yadda waɗannan kafiran daɗi ne, mun ji yadda su daɗin duniya, wa aba'ahum da su da iyayensu, mun ji yadda su daɗin duniya, mun ba su lafiya, mun ba su dukiya, mun ba su abubuwan da suke so na rayuwar duniya, suna sha'aninsu. Maimakon su gane mu muka ba su, su kaɗaita mu, su bauta mana, a'a, sai suka tashar holiyarsu hatta zala alaihim al'umur, har rayuwa ta yi tsawo gare su, sun daɗe suna ta sha'aninsu, har sai suke ganin ma ba ma wani abu da zai faru, kawai ƙarya ne. Eh, duk abin da ake faɗi ma ƙarya ne kawai, ba abin da zai faru. To shine Allah subhanahu wataala ce inda in ba dan ba su da hankali ba, afala yarawna, ba sa gani, anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha. In suna ganin kamar su ke da nasara, su za su mamaye duniya, to ba su ganin anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha, muna zakke ma ƙasa, muna tauye ta daga gefe gefenta, muna tattauye ta. Wai ma'ana ƙasar kafirci muna rarrage ta, muna ta ƙara ma daular musulunci ƙarfi. Ba su ganin haka? Ba su ganin anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha? Kullum addinin da ba su so kullum ci gaba yake, inda babu yana mamayewa, inda babu yana ƙara mamayewa, inda babu ƙara. Ba su ganin haka ne? Kuma tare da haka ɗin da ya afahumul galibu, Sai yanzu suna tunanin su ne ke da rinjaye, ko ba su tunanin su za a rinjaya? Yau da kullun, yau da kullun, sai ku gashi ƙarshe duk an mamaye su din. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jaziratul Arab ta mamaye da musulunci, sai gashi an shiga ƙasashen Turawa, sai gashi an shiga duk ga musulunci ya mamaye duniya baki ɗaya. Sai suka zama ba su ke da rinjaye ba. To kullum tarihi na maimaita kanshi ne na duniya. Kamar yanzu ne, kamar Allah subhanahu wataala yana magana da Amerikawa ne da Isra'ilawa da Faransawa da sauran 'yan kanzaginsu. Eh, kamar Allah yana magana da su ne a wannan ayas. Wai da suke ta kokowa, sai sun murkushe can, sai sun murkushe can, sai sun danna can. Afala ya rauna, ba su gani ne, an nana atil arda nan kusa min atrafiya, muna zai kema ƙasa, muna tattauye ta daga gefe gefen ta. Misali yanzu kamar Amerika da ke ta faɗa da musulunci, take ta faɗa da musulunci, kamar ba su da hankali, ba su gani ne yanzu ba inda ma musulunci ke ruruwa. Masha Allah. Ba su gani ma ba inda musulunci ke ruruwa kamar Amerika din. In a wata ƙasa za a samu mutum 10 sun musulunta a wuni, a Amerika ya samu mutum 100. Ba su ganin haka? Kullum cikin ƙasarsu ta Amerika musuluncin ƙara bunƙasa yake. Kullum a duniya kan kaji an ce mutum ɗaya ya ban musulunci, ka ji mutum 100 wanda suka karɓi musulunci, ko ba haka muke ba? To wasu ba sa la'akari ga wannan, kullum tunani suke su murƙushe addini, ba sa tunanin wata ran sun zo a murƙushe. Alƙur'ani manya. Kai ka ce wannan aya yau da Amerika ake da ƙawayenta. Wai Allah ke cewa su kafirai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam na kiransu, suna ganin kamar su ne za su mamaye duniya. Ba sa ganin kullum musuluncin sai karuwa yake, ana ta mamaye ƙasarsu tana dawowa cikin daular musulunci, ana ta mamaye ƙasashen suna ta ƙara dawowa cikin daular musulunci, ba su gani? Kuma duk da haka suna tunanin dai su ne masu rinjaye, ba rinjaye su za a yi ba. Kullum ba ka da nasara sai dai a wabce ka. Ka gani? Allah ji duk da haka suna ganin su za su rinjaye. To kamar yau Allah ya saukar da ayan nan yana magana da Amerika da Faransa da Isra'ila da makamantansu. Yanzu duk wannan fafutukar da suke, sai sun danna musulunci, sai sun karya musulunci, sai sun yaƙi musulmi. Ba su da hankali ne, ba su gani? A ƙasar su ma musulunci kullum ruruwa yake kamar wuta. A duniya kullum ruruwa yake, kullum ci gaba yake yi. Amma kuma duk da haka suna ganin dai har yau dai kullum su za su yi rinjaye. To wanda yau da gobe dai, yau da gobe dai, wata ran in ana zaton wuta a makera, in Allah ya sai gaganta a masaka. Suna kallon Iran, ƙasashen musulmi da sauran Iran, sai wata ran kawai sai su ji a cikin ƙasarsu an kifar da su, an ce musuluncin za a yi. Ina ruwan Allah? A tafi dai mu gani. Afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afa humul ghalibun. Mu je ba.
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Allahu akbar. Qul inna ma unzirukum bil wahyi, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce ni fa ina muku gargaɗi ne ba da ra'ayina ba, ba da son zuciya na ba, ba da hasashe na nake muku wa'azi ku yi kaza ina zaton kaza zai zo ba. A'a, unzirukum, inna ma unzirukum bil wahyi, kawai ina muku wa'azi ne fa da wahayin Allah. Ina muku gargaɗi ne da wahayi daga Allah wanda ya san abin da zai faru ƙarshen duniyar nan ma, ba gobe ba jibi ba. Ba tunani na ba ne, ba ra'ayi na ba ne, a ina muku gargaɗi ne, ina muku wa'azi da wahayin Allah, ba da tunani ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala kuma shi ya san komai, ya san abin da zai faru. Da ya ce ku bari kan wani abu kan azaba ta kan muku, to ya san in ba ku barin ba za ta kan muku. Ko da yake dai wala yasma'u summu du'a, kurame ai ba sa jin kira. Eh, kurame ba sa jin kira idan ma yunzaru, lokacin da ake musu gargaɗi. Yanzu in aka ce duk tarin kurame ne sun kai mutum 100, sai ka zo kana cewa kai ku gudu ga kaza nan, ku gudu ga kaza nan, ku gudu. Da Allah ko kallon ka za su yi?
Ai ba ma su san kana yi ba. Ko mota za ta buge ka ce, "Kai kurma, kauce, kauce kurma, kauce kurma." Ya ma san kana yi? Sai dai ta buge shi. To haka Allah ya kwatanta kafirai. Wala yasma'u summu du'a, kurame ai ba su jin kira idan ma yunzar, lokacin da ake musu gargaɗi ana kiransu. Saboda haka shi kafiri, kai ta wa'azinka, kai ta gargaɗinka, zai je shi ya bi ta kunyan ta kunnen shi kawai, kunnen kawai ke ji, amma zuciyar ba ta san ma me kake cewa ba. Wa masalul ladina kafaru ka masal ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Haka Allah ya kwatanta kafirai. Misalin yadda kafirai suke a wajen ana musu wa'azi, kamar ka zo cikin tumaki ne, yan'iqu bima la yasma'u, ka riƙa ɗaga muryarka kana kiran abubuwan da ba sa jin abin da kake cewa, amma dai suna jin ƙarar maganarka. Ka zo ka zauna cikin garken tumaki ko shanu kana cewa, "To kun ga in kun fita kiwo ko in kun ga gona mai shuka, kada ku bi, kada ku shiga cikinta, ku kauce ku bi hanya, amma in kun ga lami to ku yi ta bi, nan ne gurin kiwon." Ai da Allah, tumakin nan ko shanun nan ba su jin ka? Ai suna jin ka ko? Amma suna fahimta abin da kake cewa? Da sun tashi inda baka son can za su zuwa. To Allah haka ya ce kafirai suke. Kuma sal ladina kafaru kama sal ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, summun bukumun umyun wa hum la ya'qilun. Allah ya kiyaye. Ba su ji, ba su gani, kuma ba su iya faɗa, ba su iya magana in dai ta gaskiya ce. Ba su ji in dai na gaskiya ne, ba su gani in dai gaskiya ce, ba su iya magana in dai gaskiya za a faɗi. Allah ya kiyaye mu. Wala yasma'u summu du'a idza ma yunzaru, sai dai ta faɗi. Allah ya kiyaye mu. Allah ka sa mu zama masu cikakken ji, ba kurame ba. Na'am.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
To ka san an ce kurma bai jin kira sai in an taɓa shi ko? To amma duk da ba ana ta kiransu su zo, su zo su shirya su kauce ma kafirci, sun ki, ba su ji. Amma wala in massatuhum nafahatu min azabi rabbika, idan wata ƴar busowa daga azabar Ubangiji ka ta shafe su, wata ƴar kaɗan daga cikin azabar Ubangiji ta buso ta shafe su, to rannan fa za ka jira ki, sai ka jira ki. La yaquluna ya wailana, ya wailana, sai ka suna, "Wayyo Allah, mun bari mun lalace, wayyo Allah, mun hallaka, ina za mu sa kanmu, inna kunna zalimi, mun cuci kanmu, mun cuci kanmu." Yanzu ne da bala'in ya taba su suka gane cewa sun cuci kansu. To haka kafirai suke, duk kiran da za ka yi musu, duk gargaɗin da za ka yi musu, ba za su ansa ba. Amma da azabar ta zo, to za su fi kowa kuma raki. Eh, za su sarannan ne za su gane sun cuci kansu, su yi ta wayyo wayyo Allah, sun ba da sun lalace. Haka Allah subhanahu wataala ya ji, wala in Masar nafatu min azabi rabbika la yaquluna ya waylana, ya waylana, inna kunna zalimin. Kamar yadda ka san kurman nan bai ji, inda zaka ce mai kauce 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 kauce, bai san kana yi ba. Amma da ya ji in mota ce ta bashi gwam, yaya sai ka ji ihu iri iri ko, saboda bai ji da daɗi ba. To haka kafirai suke, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce kuma in an je ranar kiyama, abin da za mu yi, wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama, za mu aje ma'aunan nan na adalci a ranar kiyama. Aikin da kayo shi za a auna. Faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda ma'aunin shi na alkhairi ya rinjaye, ya nauyi, ya aikata alkhairi, ya yi abin da Allah ya ce ya yi, zai ce kasance cikin rayuwa mai daɗi yardajiya irin wanda yake so ya samu. Amma wa man khaffar mawazinuhu, wanda ma'aunin shi kuma ya ɗage na alkhairi ya ɗage na zunubi ya rinjaye na laifuffuka, wannan kuma fa ummuhu hawiya, makomashi ita ce wuta hawiya. Da in yana da imani kuma ya samu wani tallafi daga Allah, to ko a ɗan san sama shi sannan ya dawo, ko kuma dai ya tafi kenan. Allah ya kiyaye. To ba a san haka, Allah ka kiyaye mu daga aikata banna. Wa nada'ul mawazin qisas yawmil qiyamati, idan wannan rana ta zo, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba a zalunta wata rai dan komai.
Duk wani aiki da ka aikata na alkhairi, in dai baka yi wani aikin kuma da zaka bata shi ba, zaka ga abunka. Duk wani aiki na laifi da ka yi, in dai baka tuba an yafe ba, to zaka ga abunka, kuma ba za ka ga an ƙara ma ko misƙala zarra ba. Aikin lada ne ma za ka ga an ninninka ma, an ninninka ma, saboda in kai ɗaya 10 Allah yake baka. In ya ga dama ya baka 70, in ya ga dama kai ɗaya nan ya baka 700, in ya ga dama kai ɗaya nan ya baka 7,000, in ya ga dama kai ɗaya nan ya baka miliyan 7, in ya ga dama kai ɗaya nan ya ta ninninka ma baka ma san iyaka ba. Falala ce ta Allah. Amma shi zunubi komai girman shi za a rubuta ma ɗaya ne. In ka yi laifi za a rubuta, in ka yi laifi za a rubuta. Wani ma cinyewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana mala'iku biyu ne ke tare da mutum ko da yaushe. Wannan na rubuta lada ɓarin dama, wannan na ɓarin hagu yana rubuta laifi in ka yi. To annabi ya ce sahibul yamini amirun ala sahibi shimali. Na dama mai rubuta lada shine shugaba akan mai rubuta laifin na hagu. Da kayan aikin alheri nan da zai ce a rubuta 10, ƙarancin albashi kenan. Eh, ka san an ce ƙarancin albashi, misali yanzu kamar yanzu an ce ƙarancin albashi 30,000, ai kuma kankanta aikin ka ne zaka samu wannan ko? Akwai wani na nan 300,000 yake ɗauka, amma dai ba za ka kasa 30 ɗin ba. To da kayi laihi, da kayi aikin alheri kai zai ce a rubuta 30, in mai 30 ne a rubuta, in mai 100 ne a rubuta, in mai 300 ne, in mai 1,000 ne ma ce maza maza a rubuta. Amma da kayi aikin laifi, mai rubuta laifi ya ɗauko zai rubuta ya ce kai dakata mana, ka cika garaji, ka sani ko ya tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yumsiku sitta sa'atin, sai a dakata sai an yi awa 6. Kamar yanzu nan in 11 ce da rabi, to sai an kai 12:30, 11:30, 2:30, 3:30, 4:30, 5:30, rabin wuni, wajen rabin wuni. To shikenan cikin wannan awa 6 in ka tuna kayi laifi ka ce ka astaghfirullah, Allah na tuba, shike ce to ba ka gani ba, ka ga ba sai an rubuta ba, ba an sha wahalar share. Wani laifin ma in baka ma san kayi ba, in ka zo kai ka ambaci Allah, kai wani aiki na ibada ko kai wani alheri, sai a ce a baka alherin nan to a share ma wannan zunubi, kai baka sani ba. To sai ya ce to ba ka gani ba, ai ba ma sai ka rubuta ba, wannan aikin da ya shafe wannan. To amma haka fa za a yi. Amma da wannan ne mutum zai je lahira, da goma goman nan da ɗaiɗai ɗin nan da ba koyaushe ake rubuta ba, su ne za mu je da su lahira a auna a ga wanne ya yi yawa. Amma saboda ɗan adam ɗan adam ne, ana iya ganin ɗaiɗai ɗin nan tarin jayi goma goma nan da yawa. Allah ka kiyaye mu, Allah ka sa kada ɗaiɗai ɗin mu ta rinjayi goma goma mu, Allah ka sa a je a ga ɗaiɗai ɗin ba ba ta, idan an yafe albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai mutum ya dage ba, shi yasa ake so ka riƙa yawan ambatan Allah, bakinka ya saba da faɗin alkhairi, ka saba da taimakon bayan Allah, kullum ciki ya zama cikin alheri kake. Amma in ka saba da shantakewa, sai mugun baki, sai gulma, sai giba da mutane, sai yi ma mutane sharri, kazafi, sai wane yau kaza ne, ai wane ba kaza ba ne, irin surutan banza. Wannan kullum sai dai ɗaya ɗaya ɗin ta tahowa, ta yawa, ta yawa. Allah ya kiyaye mu. Mu hattara, mu koma ga Allah, mu riƙa gyara, mu riƙa riƙe bakin mu, mu riƙa gyara ayyukan mu. Ta nan ne za mu samu tsira, a san tsiratar da mu. Wa nada'ul mawazin qist li yawmil qiyama, za mu aje ma'auni na adalci a ranar kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wata rai da komai ba. Ta yi alheri ta ce bata gani ba, ba za a yi haka ba. Ta ga wani laifi wanda bata aikata ba, ba za ta gani ba. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, in ya zama ma ƙwayar gadagi, misalin mithqala habbatin, in ya zama misalin ƙwaya ɗaya ce min khardalin ta ƙwayar gadagi. An san gadagi ko? Yana da 'ya'ya in mutsi mutsi ne, kamar kusan ƙwayar zarra za a ce. To ko da misalin ƙwaya ɗaya ne daga cikin ƙwayar gadagi ka aikata na alkhairi, ba za ka je ka ga baka gan shi ba, sai dai in kai wani abin da ka ɓata shi. Tun mutum na yin aikin alkhairi kuma ya dawo ya ɓata a shafi. Haka nan kuma ba za ka ga wani zunubi ko da misalin ƙwaya ɗaya ta gadagi an ɗora ma wanda ba kai ba an ce ka yi, ba za ka gani ba. Wa in kana min qalu habbatin min khardalin ataina biha, in ka aikata alheri ko mun kankanta shi za mu zo da shi.
Wa kafa bina hasibin, mun isa mu zama masu lissafi, mun fi kowa iya lissafi. Mun fi kowa iya lissafi, ba abin da ke bace mana, subhanahu wataala. To haka Allah zai kawo duk aikin da kai zaka gan shi, ga su titimin ɗinka far, komai akwai. Har ma kafirai za ka ji kafiri na cewa kai, ma li hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kafiri zai ce kai, bai wannan wani irin littafi ne haka, bai barin komun kankanta abu komun girman shi sai a gashi a rubuce. Allah ya ce haka take, wa wajadu ma amilu hadira, duk sun samu abin da suka aikata gashi a halarci a rubuce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji ka baya zaluntar kowa, dan shi ya hana zalunci, subhanahu wataala. To dan haka in dai kayi mai kyau zaka gani, in kai mara kyau kuma ka tuba, kana yawan tuba, kana aikin alheri, za a shahe, ba za ka je lahira da shi ba. Ba abin da ke cutar da mutum a lahira yawan zunubi. To kuma ba abin da ke yawan maganin zunubi sai yawan tuba da yawan istighfari. Saboda haka wanda ya dora ka akan yawan istighfari da yawan tuba da yawan ambatan Allah, wallahi tallahi ya taimake ka. Wanda kuma kana istighfari, kana salatu annabi, kana hailala, kana tuba kullun safe da yamma, ya ce ka bari bid'a ne, shirka ne, annabi bai ba, wallahi ya cuce ka. Annabi ya fi kowa tuba, bai da laifi, amma ya fi kowa yawan tuba, ya fi kowa yawan ambatan Allah. Shi ka duba littattafan sirar manzo Allah, ko ina ana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi jami'i ahyanihi. Shi manzo Allah koyaushe cikin ambaton Allah yake. Ko kuma bayan Allah magada manzo Allah wanda ba su iya zama koyaushe bakin su ba ma su iya yarda su yi surutu da mutane da abin nan, kullum bakin su cikin ambaton Allah yake. To haka manzo Allah yake. To kai in baka iya haka, kai ta yawan yi mana, kai ma dai iya ƙoƙarin ka, dan ka zama duk wani zunubi ka rabu da shi, ka je lahira ba ka da wani kaya sai wucewa kawai. Komai na lahira yana da misali a duniya. Yanzu in ka tashi kai da wani za ku tafi wata ƙasa, mu ɗauka za ku tafi aikin hajji ko kuma kun dawo, sai kuka je iyakar aka ce ga custom, ga immigration, ga waye ga waye. Sai ya zama da shi wannan yadda kai shi ce kawai, me nan a yan suturuna ne kawai da huluna. A to wa ma zai tsaya ya ɓata mai lokaci? Ai wucewa kawai zai ko. To kai kuma sai ka je ga wasu diloli na wani, wannan nawa ya nawa ne wannan na, to ai ya ce koma daga can kai, sai an bincika tukunna ko. Cikin binciken nan aka, in Allah ya taimake ka ba rigima ciki, to ka wuce bayan awoyi, bayan wancan kila inda an bashi dama ya kai inda za shi ba, ko ba haka ba? Kai ko ba laifi, kan a gama binciken a tabbatar ba ka da laifin, ai sai ka ɗau lokaci ko. To balle kuma in ko akwai laifi ba za ka wuce. To haka lahira take. Wannan shine misali, in ka tafi da kayan alhairi sa duk wannan abubuwan tsoron da ake faɗi ba za su tada ma hankali ba, subul za ka wuce. Amma ba in ka tafi da baƙaƙen kaya, to dai da yake daga ɗan buhunan wiwi a motar ka, ku haɗu da NDLEA nan a hanyar Zaria ko Kaduna, kaga ai kuma su kama ka, kaga ai ba magana ko. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu je da kayan ƙwarai. Allah ka sa duk wani kayan mummunan kayan mu zudda shi kafin ka ɗaura mu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kafa bina hasibin.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allahu akbar. Wa laqad atayna Musa wa Harun furqana. Allah subhanahu wataala ce ya Rasulullah, kamar yadda muka baka alqur'anin nan yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ya zama haske, ya zama shiriya, ya zama mai albarka. To haka nan kuma haƙiƙa tabbas mun ba Annabi Musa da Haruna alfurqan, rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, dan mun ba su littafin at-taura. Wa diya, mun ba su haske, ita at-taura na ita ma haske ce. Wa diya
ذكرا.
Wa zikiran, kuma wa'azi ce, tunatarwa ne, jawo hankali ne zuwa ga kaɗaita Allah da bauta mai. Wa hudan, kuma shiriya ne a cikinta. Abinda muka ba Annabi Musa da Haruna na shiriya ne lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Yadda muka baka alqur'anin nan, haka ba muka ba Musa da Haruna at-taura mai haske, mai shiriya, mai wa'azi a cikinta.
Na amma duk wa'azin da za a yi sai ga masu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin su.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
To su waye muttaqina, masu tsoron Allah? Ga sunan sifar su Allah ya faɗi. In kana da irin wannan sifar, to kai mai tsoron Allah ne. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fake. Suna jin tsoron ubangijinsu ba he cikin mutane ba. Kaza akwai wanda bai iya yin sabo cikin mutane dan kan mutuncin shi ya zube, ka a ce bai kyauta ba, ka a kalle mutumin banza. Amma in ya keɓe inda ba wanda zai gan shi, to duk bannan da ya ga dama zai iya yi, a'udhu billahi. To kaga wannan bai cikin muttaqina, dan bai kiyaye dokokin Allah ba, bai nuna yana jin tsoron Allah ba. A tsoron Allah bil ghaibi, ko kai a rihe ba za ka yi da kai abin da ka tabbatar saba ma Allah ba ne, to ka zama mai tsoron Allah kenan. Bayan wannan kuma su masu tsoron Allah na wahum min sa'ati mushfiqun, su mushfiquna masu makyarkata ne saboda tsoro min sa'ati, na zuwan tashin kiyama, ranar kiyama. Da an yi magana ranar kiyama, zuciyar za ta tsorata, jikin su riƙa makyarkata saboda tashin hankalin da ake faɗi na ranar kiyama. To waɗannan su ne almuttaqina, wanda littafin Allah ke zama musu riya'an wa hudan wa dhikra. Allah ya sa muna cikin su. Na'am.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Wa hadha dhikrun, to wannan kuma alqur'ani ne. Wa anzalna ilayka dhikra ba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Alqur'ani kenan. Wa hadha dhikrun mubarak, wannan alqur'ani ne, littafi ne na alqur'ani mai yawan albarka, mai yawan albarka, inji Allah subhanahu wataala. Anzalnahu, da muka saukar da shi, mai albarka in ka karanta shi, mai albarka in ka roƙi Allah da shi ya biya ma buƙata, mai albarka in ka bauta ma Allah da shi, mai albarka. Ga nan dai albarkatan shi ba sa karewa. Mai albarka a kowane irin ilimi da kake nema, albarkar shi na nan ciki, komai na nan ciki. Allah ka ƙara mana albarka alqur'ani, Allah ka lulluɓe mu da albarka alqur'ani zahiran wa batinan. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu, wannan littafi ne mai albarka wanda muka saukar shi da shi gare ka ya Rasulullahi. To ku kafirai, afa antum lahu munkiru, yanzu ku har yanzu kuna masu musu da wannan alqur'ani? Kafirai, afa antum lahu munkiru, yanzu ku kuna musun wannan alqur'anin cewa ba daga Allah yake ba? To in ku haka ne, kun kama iska. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. To dama sura an ce muku suratul anbiya ko za ta fara daga nan, za a dan taba maganar Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan a je can a taba ta Annabi Lutu, a taba ta Annabi Nuhu alaihi salam, a taba ta Annabi Dawuda, Annabi Sulaiman, Annabi Ayyub, Annabi Isma'il, Annabi Yunus, duk suna nan gaban mu kusa kusa. Za a tattaba kissa kowa a gurguje, amma wanda ba wanda za a faɗaɗa kamar ta Annabi Ibrahim ɗin nan. A can cikin suratul Maryam mun yi magana Annabi Ibrahim lokacin da ya taso ya nemi baban shi wa'azi, wanda ya riƙe shi, ba wanda ya haife shi ba ne ba. Alqur'ani na cewa baban shi, amma ba shi ya haife shi ba. To yana mun ji yana wa'azi na cikin gida ko da baban shi yayi wannan abubuwa, ya abati la ta'budu shaytan, ya abati inni qad ja'ani min ilmi ma lam yatika, ya abati inni akhafu an yamasaka azab. Ƙarshe baban ya ƙi yadda, ya ce ya tafi ya bashi guri. To nan kuma an fito daga gida, nan kwaranne kuma al'ummar gari ce baki ɗaya za a yi, har da sarkin garin na Marudu, kangararren Allah subhanahu wataala. Allah ya kiyaye. Walaqad atina Ibrahim rushdahu min qabl, haqiqa mun ba Annabi Ibrahim shirye shi min qabl, tun tuni, tun yana ƙaramin yaro ya taso cikin mutane masu bautar gumaka zalla, masu bin wani babban sarki wanda bai yarda da komai ba sai gumaka. Amma shi tun yana ƙaramin nan muka ba shi shirye shi, ba ruwan shi da gunki, bai yarda da shi ba, bai shiga cikin hidimarsu. Dama su annabawa haka suke, zaɓaɓɓu ne na Allah.
Ba wani annabi da zaka ce, oh to ai da kaza yake da kaza yake, ba daga baya ne da annabta ta zo ya bari ba. Ba wannan, ba wannan. Shi annabin Allah da ma officially Allah ke zaɓa shi tun yana ƙaramin yaro. Ɗabi'ar shi da rayuwar shi da tasowar shi ba irin ta sauran mutane ba ce a wajen halayya. Duk wani abu da ya zama Allah bai so baka ganin annabin Allah yana ciki tun yana jariri, balle ya girma. To shi ne Allah ce mun ba shi shirye shi min qabl tuntuni, wa kunna bihi alimin, ko muna sanar da shi, muna ɗora shi kan hanyar da muke so ya bi. Na'am.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Allahu akbar. Yayin da ya ce ma baban nashi wanda ya riƙe shi, Azar kenan, wa qaumihi, da mutanen shi, kaga nan ba da baban shi kadai ba, da mutanen shi na al'umma shi kenan da Allah ya turo shi wajen su. Yake cewa ma hadhihi tamathilu allati antum laha akif, wai menene waɗannan gumaka da ko motsi ba su yi da kuke lizuma a kansu kullum kuna bauta musu, menene ma'anarsu ne?
قالوا بل وجدنا آباءنا لها عابدين.
Ka hujjar su kenan, ba su da wata hujjar da za su ce ko Allah ya ce ko ga wani dalili. A'a, kalubale suka ce a'a, ba wata hujja da muke da ita, hujjar mu kai wajadna aba ana laha abidin, mu mun samu iyayenmu suna bauta musu, haka muka taso, mu ko mun bi sawun iyayensu, mu ma mun kama mun riƙe. Kaji hujjar mu kawai, ba mu da wata hujja ba wannan ba. A'udhu billahi. Na'am.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qala, sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce tabni, hujjar ku kenan, ai ko laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin, lalle kun kasance da ku da iyayen naku da kakannin naku da suka yi wannan aikin, duk kuna cikin bata mabayyani. Duk bata ne wannan, ba aikin gaskiya ba ne. To kaga to mu je.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Kaga kenan kowane abu cewa ai mu haka muka samu iyayenmu da kakanninmu suna yi, mu ba za mu ba hanyar iyayenmu ba, to ba shi ne hujja ba. Yana iya zama hujja, amma ka hujja ta biyu. Hujja ta farko, in ka tada iyayenka da kakanninka suna yin abu, to ka bincika shi na kirki ne, haka Allah ke so. To in ka tabbata eh wannan abin da iyaye na da kakannina suna yi mai kyau ne, a haka Allah ke so, to ka ci gaba da bi, kar ka bari ka riƙa tunƙaho da cewa kai ba za ka bar abin da iyayenka da kakanninka suka yi ba, in ka san mai kyau ne. Akwai annabin da ya yi haka, Annabi Yusuf alaihi salam, ko ya faɗi wannan, yana cewa inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa bil akhirati kafirun. Ni na bar addinin mutanen da ba su yi imani da Allah ba, su kafirai ne ranar kiyama. Amma mai wata ba'atu millata aba'iya, in ji Annabi Yusuf, na bi addinin iyayena da kakannina. Suwa iyayena da kakannina? Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Annabi Ibrahim kakana da Annabi Ishaqa kakana na biyu, wa Yaqub da Yaqub wanda ya haife ni. Na bi hanyar wanda ya haife ni da baban shi da baban shi, kala hawa uku. Na bar addinin da bai yarda da Allah ba, na bi addinin iyayena da kakannina. Kaga ashe kenan in ka tabbatar abin da iyayenka da kakanninka suke na gaskiya ne, to ka bugi ƙirji da shi, amma ka tabbatar, to ka bugi ƙirji cewa kai ba za ka bar abin da iyayenka da kakanninka ke bi ba. Amma idan ka gane cewa ai abin nan da suke yi kuma ka da su kan wata shirka ne, wani tsafi, wani abubuwa da Allah bai yarda da shi ba, to ka lallaba ka watsan musu da abinsu. Allah ya ce wata bi sabila man anaba ilayya, ka biyo hanyar wanda kaga ya taho wajena, ka rabu da wanda suka bijire mun suna bauta ma wani Allah. To wannan shine irin wannan hujja kafirai kenan, ba su da hujja sai ce abun wajadna aba ana laha abidi, mun samu iyayenmu suna bauta ma wannan kuma kamu ma shi yasa muke bauta ma. Annabi Ibrahim ya ce ai ko kun kasance da ku da iyayen naku da kakanninku kuna cikin bata mabayyani, dan ba hanyar Allah kuke ba. To ka gani, to abin ma'auni kenan, ba kawai mutum ya zo da ra'ayin shi da wata fahimtar tashi, ya same ka, ka samu iyayenka suna musulmi, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna hajji in sun samu iko, ko suna karatun Alkur'ani, suna bin dokokin musulunci, Eh? Suna ambaton Allah, suna aure irin na musulunci, suna mu'amaloli irin na musulunci. Kawai wani da ya zo da ra'ayin shi da fahimtar shi, kila mai kyau ce ko mara kyau ma, amma sai zo ya ce wai ka bari, in ka ki bari ya ce wai ku hujjar ku kuna bin iyaye da kakanni. To mun bi iyayen da kakannin, duk da mun san gaskiya suke. Annabi Yusuf ma ya ce na bi iyayena da kakannina, addinin iyayena da kakannina. Mu ma in mun ga iyayenmu musulmi ne, mun bi addinin iyayenmu da kakanninmu. Kai ka ce naka iyayen da kakannin duk kahurai ne, kamar yadda wasu ke cewa, ko ba haka ba? In ka ce ni kahuri ne, ubanka irin wannan yi, kakanka ma irin wannan yi. In ka ce ni kahuri ne, to da kaka da baban da ni da ubanka da kakanka duk kahurai ne, ko ba haka ba? Ba ko za ka yadda ba, da an yi magana ta za ka iya ka kai musulmi. To irin wannan abin da su nake shi ma su suka yi har suka mutu. In kahurai ne, to in ni kahuri ne, su ma kahurai ne, ko ba haka ba? Yawwa. Saboda haka ai hatara, ra'ayi na addini ko fahimta ba hauka ba ce. Musulunci ba haka yake ba. Dole ka bar mutane su fahimtar su, kai taka wancan ya tashi, wancan ya tashi. In ka yarda a zauna lahiya, kai ma ka riƙe taka a zauna lahiya. In ko kace kowa sai ya bi irin fahimtar ka, yayi irin abin da kake, sannan za a zauna lafiya, to ka tono bala'i kuma kanka zai ƙare. Allah ya kiyaye mu, Allah ba mu zaman lafiya. A wala ka to mu je malam. Qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Muta wannan Azar, marikin Annabi Ibrahim alaihi salam da mutanen shi, har da suna Maruzu, babban sarki mai ɗaure babutan gunki gindi, suka ce ajitana bil haqqi, shin wai Ibrahim ka zo mana da wata gaskiya ne, da gaskiya ne, amma ta min Allah ko dai wargi kake mana irin na dan kaji an ce iyayenmu da kakanninmu kana musu wasa, ko wasa dai kake mana, ko kana daga cikin masu wasa ne kana mana wasa a Ibrahim? Na'am.
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Allahu akbar. Sai ce kala, sai Annabi ya ce bal a ba haka ba, ba maganar wasa. Abin da nake so in ga muku, rabbukum rabbus samawati wal ardi, ubangijinku na gaskiya wanda ya kamata ku bauta mawa ya zama dole, rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sama da ƙasa, allazi fatarahunna, wanda shi ya kage su, ya halicce su, ya shirya su yadda kuka gansu ɗin nan. Kuma ya halicce su kamar da wani malami ya ce min gairi shakalin sabiqin. Shi halitta Allah shi yake, shine ma'anar fatir, mai kirkira halitta ya yi ta. Wai in Allah ya halicci abu, ba wai ya gani wani ya taɓa yi ba ne ya zo ya kwaikwaya, a'a, shine fatir, wanda zai kirkiri abun halitta kuma ya yi halitta. Shi ya kirkiri abun shi ya yi shi. To Allah shi fatir samawati wal ardi, shi ya kaki sama da ƙasa ya yi su. Wannan shine wanda ya kamata ku bauta mawa, ba waɗannan gumakan ba. Wa ana ala zalikum min sha, ni ina daga cikin masu shaida akan haka cewa ba wanda ya kamata ku bauta mawa sai wanda ya halicci sama da ƙasa ɗin nan. Wannan abin da kuke bauta mawa ba mai amfani ba ne. Na'am.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
To Annabi Ibrahim alaihi salam suka ƙi yadda dai, sun doge akan gumakansu za su bauta mawa. Bayan ya rabu da su can gefe sai ke cewa "Wannan gumakan naku", ba cikin jama'a ya faɗi ba. Wannan guman, watallahi la akidan na asnamakum, wallahi wannan gumakan naku zan shirya musu wani abu, zan shirya musu wani abu da za ku gane ƙarya, da za ku gane aikin banza ne. Tallahi la akidan na asnamakum, wallahi sai shirya ma wannan gumakan naku wani shiri wanda za ku gane aikin banza ne. Ba da an tonu gudu, bayan duk kun juya baya kun tafi, ku tafi dai duk wajen bukukuwan ku na gumakan ku da hidimomin ku na tsafi, duk ku tafi. Bayan kun tafi na san shirin da zan ma wannan gumakan naku. To ashe wani na nan lokacin da yake dan kyasta wannan magana wani ya ji shi, amma ba cikin magana ya faɗi ba, can gehe guda ya yi, ashe akwai wanda ya ji shi. To mu je na.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Allahu akbar. Sai dai bari duk sun tafi wajen hidimarsu, sai za mu katon gatari. Dama ɗakin ne kuma kamar da kake masallaci haka za a yi katon ɗaki, A shirya gumakan ƙanana da manya, a zo a wani ƙato babba, shine babba, duk ga ƙananan kewaye da shi. Sai Annabi Ibrahim ya samu ƙaton gatari, duk ƙananan nan ya faffaskare su, faffaskare su, ya mai da su daidai zubawa a murhu. Dama itatuwa ne, ya mai da su daidai zubawa a murhu. To da ya gama sai ya kyala babban gingirin, bai taɓa shi ba, sai ya rataya mai gatarin, sai ya tafiya shi. Karatu zai yi musu aiki. Ai karatu, ka san shi Annabi Ibrahim ƙwararre ne wajen nuna ma mutane Allah. Yana da hikimomi, shi yasa duk inda Allah ya ambace cikin Alƙur'ani sai ya ce wa ma kana minal mushriki, wa ma kana minal mushriki. Kaka ji can an ce ya ga wata ya ce wannan ubangiji na ne, ya ga rana ya ce ubangiji na ne, ya ga tauraro ya ce ubangiji na, ka ce ka Ibrahim na shirka. Saboda haka in ka ga mutum ya yi abu, ba hukunci kake ba, sai ka bari sai ka ji me yake ni. Abin da ba a yi a wannan zamanin, malamai duk sun ruɗe ba su yi, balle jahilai. Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda Allah ya kawo mana can cikin suratul An'am ne ko, yake cewa Annabi Ibrahim alaihi salamu yana jan hankalin mutanen shi. Ba menene?
فلما جن عليه
Falamma janna alaihi laylu ra'a kawkaban qala haza rabbi. Yana so ya nuna musu abin da suke aikin banza ne. Yayin da dare ya duhu ya ga taurari farar sun fito, ya ce yawwa, ku zo mutane na, kun ga ku ƙyale kuma kan nan, ga ubangiji na nan, ga ubangiji na nan, taurarin nan ba yawwa. Aka taho, taurarin nan su ne ubangiji. Ah, to gari ya waye ba taurari. Falamma afala, yadda taurari ya suka ɓace, ya ce ah, yo ina wanda nace shine ubangiji na ya tahi? A la uhibbul afilin, ni ba da san masu faɗuwa. To wani abu ya samu ya zai taimake ni yau, yanzu gashi baya nan. Kaga yana so ya nuna musu wanda zai zo, wanda wani lokaci baya nan, ai ba ubangiji ba ne ko. To ana dan sai dare sai ga wata ya fito. Falamma ra'a al-qamara bazigan qala haza rabbi. Sai yayin da ya ga wata ya fito sai ya ce ah, to yau ba ku zo, ga wannan shine ubangiji na, wannan shine ubangiji na, ku zo. Kamar ya ja su zuwa ga a yadda wata shine ubangiji. Ana nan ana nan, wata lokacin faɗuwar shi ya faɗi. Falamma afala, yayin da wata ya faɗi, qala ila illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhalin. Sai ce kai, wannan ma kaga wannan ma shi ma na ce ubangiji, gashi shi ma ya tafi ya faɗi. Kai, idan dai ubangiji na na gaskiya bai shiryar da ni ba, zan zama cikin masu bata. Bari zai in ƙara duba ga waye ubangijin na. Kaga wannan ba shi ba ne kenan, tunda ya hito ya tafi ya faɗi, shi kenan ba a ta tashi kenan. Sannan sai ya ce to in ubangiji na bai shiryar da ni ba, kaga ya san wannan ba ubangiji ba ne kenan, in ubangiji na bai shiryar da ni ba, zan kasance cikin batattu. To shikenan sai rana ta fito, katuwar rana. Sai yawwa, haza rabbi, haza akbar, yawa ga ubangiji na wannan shi ita ce mafi girma, ita zan ba za a bauta mawa kenan. Kamar a zahiri abin da yake nuna musu. To falan ma afalan, yayin da ranar ita ma ta faɗi,
قال يا قوم إني
to da yayin da ranar ta faɗi ita ma aka neme ta aka rasa. Ya ce ah, to wancan mun ce tauraro ya ɓace, mun ce wata ya ɓace, mun ce rana ta ɓace. Sai ce ka ya ƙaumi, ya ku mutane, inni bari mimma tushriku, ni fa ba ruwana da duk abin da kuke shirka da shi ɗin nan, ba ruwana da su, tunda duk ba masu amfani ba ne, ba masu gushewa ne. Inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikeen. Na koma ga Allah ne da ya kagi sama da ƙasa, addinin shi zan bi, ni bana daga cikin masu yi ma Allah shirka. To ka gani, misali inda yanzu wani abu zai gitta, wani ya ce haza rabbi din, ai ba za a tsaya a nemi bayani ba, ko ba haka ba? Sha za a yi kawai kahuri kahuri, ka ji mushriki mushriki ko. To an mutum ya faɗi magana, tsayawa ake ga to me kake nufi da wannan magana? A ga Annabi Ibrahim na ce ma taurari haza rabbi, ga yana ce ma wata haza rabbi. Shin yana nufin watan ne ubangiji? Yana nufin taurarin ne ubangiji? Yana nufin ranar ne ubangiji? To kaga in mutum ya magana, tsayawa ke a ce to me kake nufi da wannan maganar, yi bayani. Amma ba ka ga wani ya bayanin ya magana mai rikici Kuma ka ce kai ne da ba kai ka faɗi ba, baka san wani ba, kai ne za ka yi mai fassara, kai mai hukunci. Ko ba haka ake yi yanzu ba? To wannan wani karatu ne mai dukka, mu ƙyale masu shi wanda suka san shi sun san yadda za su yi su yi shi. In kai ba ka yi shi ba, baka ba layin shi kake ba, yanzu ka faɗa cikin bankawar. Allah ya kiyaye mu. To Annabi Ibrahim alaihi salamu yana so dai, ina nuna wannan ne dan mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam yana jawo hankalin mutane da hikima da dabara yadda zai nuna musu Ubangiji. Amma shi kakka ji je wani abu yana yi ne don jawo hankali. Shi zuciyar shi ba annabin da Allah da ya faɗa ya ce baya cikin masu yin mushrikai, wa ma kana minal mushrikin, wa ma kana minal mushrikin. Ba annabin da Allah ya taba kirari haka cikin Alkur'ani kamar Annabi Ibrahim. Amma gashi da ke cewa haza rabbi, haza rabbi, haza rabbi. To kaga ba yana ashe ba shirka ba ne wannan abu, akwai wani abu da yake ne. To wannan karatun ka ban ma masu shi wanda suka san shi, baka in baka sani ba kai shi, ka bi layin da ka sani, ka haƙura a nan da Allah, kai haƙuri. Allah ya sa mu gane. To ya ce fa'alam juzazan ko?
Na'am.
Sai ya sanya waɗannan gumaka juzazan, faskare faskare ne, ya faskara su, ya mai da su fata fata, kamar yadda mai faskare in ka kira mai faskare a gidanka zai ma icen da ka kira shi. Faj'ala juzazan, ya sa su fasassu duka, ya ragargaje su, illa kabiran lahu, sai babban su ya bari bai mai komai ba, ya rataya mai babban gatan, la'allam yarju, dan su dawo su ga babban, su ga abin da aka yi, sai su tambaya, su gano da kansu, su gane menene ma'anar haka. Na.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Qalu, sai suka zo da suka ga abin da ya faru, kai ku zo ku ga aliha an musu abin nan, ga aliha an musu kaza. Aka zo aka cika guri. Ka wannan wanda ya wannan dan ta'adda ya yi banda. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin. Wanda duk yayi ma waɗannan kuma kan namu haka ya tabbata cikin azzalumai, azzalimi ne wanda ya zo ya masa haka. To daga nan ne aka samu liket.
قالوا سمعنا فتى يذكر
Hum
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
To kalu, sai suka ce, wanda ya ji shi ɗin nan kenan ya ba da labari, suka ce a a a, to ai ko sami'na fata, mun ji wani matashi, yazkuruhum, yana ambatan su, yana zagin su, yana munanan magana a kansu. Wani ya ce har ma na ce ina cewa zai ɗau mataki a kansu. Wane ne? Yuqalu lahu Ibrahim, wanda ana ce mai Ibrahim. Ibrahim ɗin nan dan gidan wani, dan gidan wani, shi na ji yana wannan magana. Shi din shi da da ma duk da ma an sani da maganganu kan cewa kuma ka ba su da amfani. To ya za a yi yanzu?
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Sai suka ce fatu bihi ala ayunin nasu, ku zo da shi a gaban mutane, a je a nemo shi, a zo da shi nan gaban mutane, gaban kowa, ga babban sarki na maru, a zo da shi gaban mutane na Allah mai shaɗu don su shaida abin da za a yi mai inda ya tabbata shi ne.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Allahu akbar. Kaji ijazi irin na Alqur'ani, komai a taƙaice a taƙaice ake yi shi. An ce a je a zo da shi gaban jama'a, to ba sai kuma Alqur'ani ya ce maka sai aka tafi, sai aka yi kaza, sai aka nemo shi, sai aka zo da shi ba. A an wuce nan. Ba dai ka ji an ce a zo da shi ba, to har an zo da shi, har an zo da shi din, ba sai an ma kuma wani idinabi, an ma wani doguwar magana ba. An ce fatu bi ala, a zo da shi gaban mutane don mutane su shaida. Ai ba kuma an ce maka sai aka tahi, sai aka yi kaza, sai aka, a'a, kawai har an zo da shi. Kalu, sai suka tambaye shi, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shin kai ne ka aikata wannan aika aikan ga waɗannan kuma kan namu, kai Ibrahim, kai ne kai an ji ka kana faɗi ba, kana mura kun maganganu a kansu, har kana cewa za ka ɗau mataki, kai wannan aikin?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Allahu akbar. To sai Annabi Ibrahim ya ce a a a a, ni ba ruwana, ba ruwana, amma abin da nake zato kila ba kun ga wannan babban ganin da katon gatari ba, fa'alahu kabiru, wannan babban nasu shi ya faffasa su.
Tunda shi babba ne, kila yana kishin dan me ake bauta ma ƙanana tare da shi. Shi ne zai faffasa su, shi ne zai yi wannan aikin ba a rana. Kun ga an fasa kowa, shi gashi rataye da gatari ko kila haushi yake ji ana yi ta ana bauta ma ƙanana tare da manya. To.
فرجعوا إلى أنفسهم.
A'a, fas'aluhum, sai ce ku tambaye su mana. Ai ku tambaye su waye musu wannan, in kanu yadda in har suna magana, abun bauta ba zai ce ga yadda aka yi ba. Ku tambaye su su ba ku labarin yadda aka yi, ko shi babban ya yi bayani. In kanu yadda in dai suna magana, ku tambaye su. To yana so ya nuna musu ba su magana aikin banza ne ashe. Na'am.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Allahu akbar. Faraja'u ila anfusihim. Sai suka a da ya ce musu haka fa sun fara dawowa cikin hayyacin su. Faraja'u ila anfusihim, sai suka dawo suna zargin kawunan su kuma. To ba fa su magana. To ba magana za su yi ba. Fa qalu innakum, sai ce ka innakum antum zalim. To ko ku ne azzaluman ne, ko mu ne azzaluman muke zaluntar kanmu? Ai ba su magana. Kamar su gane abin da yake son ya nuna musu, ai wannan ba su ji, ba su gani, ba su magana, aikin banza ne, me yasa ake bauta musu? Har sun fara kama layi, amma daga ƙarshe me?
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
To tunda an dai riga an kafa abin ya zama aƙida, so ake a tafi akan shi, ba a so a bar shi. Har sun fara kamar su gano cewa a to ba su magana, gaskiya ne, to mu ya me yasa muke bauta musu? Ka ko sun manuki su ala ru'usi, sannan sai aka sun koyar da su bisa kawunan su kuma. In aka ce nukisa ala rasi, wato ma'ana sai aka ƙara batar da hankalin shi kenan. Kamar su gane, sai kuma aka ƙara dulmiyar da hankalinsu, suka ƙara shiga ruɗani, suka koma ma kan san zuciyarsu na asali. Nuki su ala ru'usi, mutum da yana tahiya kafar shi na ƙasa, sai aka juya shi kan ya koma ƙasa, kafar ta koma sama. Aka ga rikici ya samu ko? To shine ma'ana kamar su gane sun faɗi su ala ru'usi, sai kuma aka sake juyar da su bisa kawunansu, ma'ana aka sake rikita tunaninsu ya koma ma son zuciya da kafirci. Sai suka ce kai Ibrahim, kan kai mana wata magana, laqad alimta ma haula ya, ai ka san waɗannan ba sa magana ko, ya zaka ce mu tambaye su? Ka san ba su magana, ya zaka ce mu tambaye su? To na'am.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
To Annabi Ibrahim ya ce yau wato an zo gurin da nake so ku zo, ba sa magana ko ba sa ji, ba su gani, ba su magana. Sai ce kala, sai ce afata abu min dunillahi, to dan me kuke bauta ma wani Allah, ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum, abin da bai amfana muku komai, bai iya cutar da ku da komai, bai iya kare muku wata cuta, dan me kuke bauta mai? Kun san ba su magana, ba su motsi, ba su iya kansu komai, ku balle su muku, dan me kuke bauta musu? Uffin lakum wa lima ta'budun, kai tir da ku ne da abin da kuke da ku da abin da kuke bauta ba wanda ba Allah ba, duka tir da ku, aikin banza kuke yi. Afala ta, me yasa ba ku da hankali? Kamar can yadda yake cewa baban shi tun a gida, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Dan me kake bauta wa wanda bai ji, bai gani, bai amfana ma komai, kuma kai ka sassaka shi, kuma ka zo kai goho wai kana bauta mashi? Me yasa wannan rashin hankali? Yace afala taqilun, me yasa ba ku da hankali? Na'am.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
To su ba su da ta cewa kenan. Da sai su ce ai abin da yasa muke bauta musu kaza kaza, to ba hujja, ba abin da za su faɗi. Sun san ba su jin, sun san ba su gani, sun san ba su amfana komai, sun san ba su kare komai na cuta. To tunda hujja ta kare yanzu me sai a sa naushi. Dama da hujja ta kare ai sai naushi ko? Kalu sai suka ce kai wannan yaron abin da kawai za a yi, ai maganin shi, ai maganin shi, ya za a yi da shi, ya za har riƙoku a ƙona shi ne. Wansuru alihatakum, ku taimaka ma gumakanku, ku ba su kariya, ku taimaka ma gumakanku a ba ku kariya, a ƙona shi, a taimaki gumaka.
Ya daina zazzagin su, yana musu baƙaƙen maganganu. In kuntum fa'ilin, in dai kuna son ku aikata haka, ku taimaki kuma kanku, ba abin da za ku yi sai ku ƙone shi kawai wannan, a daina jin wannan maganganun daga bakin shi. Na'am.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allahu akbar. To sai aka ce to a kona shi. Sai aka shiga tara ice. An ce an yi wata guda ana tara ice. Wani malami ya ce har mata idan ko wata rashin lafiya ta kama, ce in na yi alkawari in dai na warke, na yi magumaka alkawari in dai na warke sai na je daji na yo icen da za a kona Ibrahim, saboda ganin cewa yin hakan ibada ne zo a gurinsu. Aka yi wata guda ana tara ice, aka yi wani rami aka tara icen a cikin ramin. Sai da aka gama tarawa ya taru, sai aka yi wajen wata guda ana banka mai wuta, sai da ya zama wuta rumbus, yadda ko tsuntsu bai gittawa ta saman gurin sai ya ƙone, ya faɗo ya ƙone. Ba ya shigo ciki ba, can saman saitin wutan duk da ya faɗa sai ya ƙone saboda bala'i. Aka ce to ya ɗaukai a jefa. Aka ɗauki Annabi Ibrahim, wa zai iya zuwa ya jefa shi? Ba mai iya kaiwa gurin ai. Sai aka sa shi a majaujawa, abin murmura, aka sa shi a ɗaure, aka ɗaɗɗaure shi, aka sa shi a wani abu, aka wurga, aka wurga, cilla shi a cikin wannan tsakiyar wannan wuta. Ana jefa shi, mala'ika Jibril ya cafkai. Ya Khalilullahi, kana da buƙata ne? Yace a buƙata a wajenka ba ni da ita. Kai Jibril, ban da buƙata wajenka. Ce a wajen Ubangiji dama, ba waje na bai. Ce to ai sanin halin da nake ciki ai ya ishe ni, ba na gaya mai. Eh, na ce ma Allah ga wani abu. Sai ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil kawai. Kan ya fada shine Allah subhanahu wataala ce kulna Kulna, ka karanta?
يا نار كوني بردا.
Kulna, sai muka ce ya naru, ke wuta, kuni bardan, ki zama mai sanyi, wa salamun, kuma ki zama mai aminci, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Ba a ce ki kona shi ba, ba a ce ki kona shi ba, ki zama mai sanyi. Annabi Ibrahim ya fada cikin wuta, ba abin da ya ƙone jikin shi sai dai wannan igiyar da aka daddaure shi da ita duk ta ƙone. Shi ko yana kwance lahiya lau. Allah ce ta zama mai sanyi, kuma sanyin mai aminci. Da Allah bai ce mai aminci ba, ai sanyin ma bala'i ne. Ko sanyin zai zama kamar na furi, ai ya daskare ya zama ka a'a, sanyi amma sanyin na aminci irin na AC, kana kwance kana sha'aninka tana bulbula ka. To haka wannan wutar ta zama ma Annabi Ibrahim alayhi salam. Ana yi ma Allah wauta ne. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Sun yi nufin kulla makirci gare shi, ƙarshe sai muka mai da su, muka sanya su ne mafi hasara, su ne mafi hasara. Sun saba ma Allah, sun cutar da manzon Allah, Allah kuma ya tsirtar da shi, ya bashi rahamar shi. To wannan lokaci ya ƙare, gobe za mu ji da Allah ya tsiratar da shi kuma sai ya mai wasu ni'imomi, ya mai wasu ni'imomi, ya mai wasu baiwoyi wanda za mu ji su gobe insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Ai mutum ya zama na Allah ya gama, ya ji daɗin shi mana, duk wani abu ba zai tada mai da hankali ba. Allah ka sa mu zama na Allah, Allah ka sa mu zama na Allah. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu alkhairin duniya da na lahira, ka kiyaye mu da sharrin duniya da na lahira. Wannan wata mai albarka, Allah ka ba mu duk alkhairin da kake ba bayanka masu imani a cikin shi. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye al'umman mu baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Bala'o'in da suke cikin ƙasar nan Allah ka yaye mana, wanda suke tunkarowa Allah ka kauda su. Masu jawo su da na ciki munafukai da na waje makiya da suke hada baki suna kawo ma ƙasa bala'i, Allah ka ruguza su, kai mana maganin su. Wannan abubuwa da muka tunkara na shugabanci na ƙasa, Allah duk wanda ka san zai zama alhairi ga mutanen ƙasa da ci gaba, Allah in akai yake ka tabbatar da shi, in bi ƙasa yake ka ɗora shi. Allah wanda ka san shugabancin shi zai zama mutane matsala a rayuwa da fitinoni, Allah in kai yake ka sauke shi, in bai hau ba kakka ba shi. Allah ka zaunar da mu lafiya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai ka sani, mu ba mu sani ba, kai ke da iko, ba mu da iko. Allah kai mana abin da zai zama alheri gare mu, ka kiyaye mana duk abin da zai zama sharri gare mu duniya da lahira, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, malam sai tambayoyi.
Allah eh. Yanzu zakka.
To ga masu gidauniya nan, ana jiya ma dai an yi ƙoƙari an samu kusan kamar na shekaran jiya. To ya ma ɗara ko? To alhamdulillah, yau kuma zai ninka, bari ka gani. Ai bayan Allah na nan, wani jiya bai ba da ba, yau ya ci ɗamara. Wani kuma ya ba da ya ce bari gobe sai na ninka. Ai haka aikin alheri ba haka yake ba? Kullum so ake a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba, ka a tsaya inda ake balle a ci baya. Allah ya mana muwafaka.
Mutum ne ya noma.
Mutum ya yi noma.
To sai lokacin zakka yi.
Da lokacin zakka ya yi.
Sai bai ba sai kamar da azumi yanzu.
Sai ya ƙi yin zakkar sai da azumi.
To ta yi sai kuma na kanshi.
Ya yi biyan bashi amma dai ya yi laifi.
Na'am.
Wanda ya yi noma tun wajen watan Disamba ya kwashe amfanin shi kila ko?
Na'am.
Ya san ga zakka sai ya aje ya ƙi ba da sai watan Ramadan ya zo. To ya yi laifi.
Na'am.
Ya yi laifi.
Na'am.
Amma dai da in ya ba da ɗin to ta badu, amma ya yi laifi. Kaman sallah ce lokacin ta yayi ka ƙi ka ce sai sanda ka ga dama.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Ka ƙi lokacin ta ka ce sai sanda ka ga dama, ka shirya wani lokaci ka ce misali asuba ta yi ka ce bacci kake ji sai rana ta hito.
Na'am.
Ka kaga za ka yi ƙara'i ne ko? In kai ƙara'i ai yadda ka yi sallah. Amma laifin jinkirtawa ai yana nan. To haka wanda lokacin zakkai shi yayi yana ji yana gani ba wani uzuri ya ƙi fiddawa yana jiran sai Ramadan. Waye ya ce maka sai Ramadan ake fidda zakka? Wannan kawai ƙirƙirar mutane ne.
Na'am.
Abinda ake so a yi a Ramadan, duk sanda zakkarka ta kama ka yi. Amma shi Ramadan abinda ake so ba he zakka ba, ka fito da dukiyar da Allah ya hore ma ka ciyar da bayan Allah kai alkhairi. Watan Ramadan ne da Allah ke ninninka sakamako don ka samu.
Na'am.
Zakka kan wannan ai dole ce ka yi ta.
Na'am.
A san da ta kama sannan ake yin ta.
Na'am.
Eh, amma dai an yin ta yi, amma dai an jinkirta ta daga lokacin ta kuma laifi ne. Na'am.
Sai kuma kan zakar dai.
Kan
Eh, da zakar ta yi. Sai ya ba ƴaƴan shi.
Lokacin zakka ta yi sai ya ba 'ya'yan shi.
Ya ba Har da wanda suka yi na gida da kuma wanda suka ma'auratan.
Mata ko maza?
Mata duka ya ba.
A'a, in dai mutum ya fitta zakka ya ba 'ya'yan shi mata da ke ma'aura.
Na'am.
'Ya'yan shi mata da ke ma'aura ai sun fita daga ƙarƙashin shi. In mazajen su mabukata ne ya ba su wannan tayi. In mazajen su mabukata ne suna da buƙata ya ba su zakka tayi. Ko ya ba mata ko ya ba mijin duk ɗaya ne.
Na'am.
Amma waɗanda ke gida ‘ya'yan shi ne suna gida ƙarƙashin shi, in ya ba su zakka ba ta yi ba.
Na'am.
Da ‘ya'yan matan da ba su yi aure ba ya ba su zakka ba ta yi ba. Maza da ke ƙarƙashin shi ba aure suka yi suka kama hidima su ba ta yi ba.
Na'am.
Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ciyar da shi yake kanka ciyarwa ta wajibi, in ka ba shi zakka ba ta yi ba.
Na'am.
Kamar iyayenka in ka ba su ba ta yi ba.
Na'am.
Ci da su dole ne a kanka. In ma ka ƙi ci da su za a kai ka kotu ta musulunci ta tursasa ma dole ka ci da su, ka shayar da su, ka ba su gurin zama, kai musu abin da suke buƙata gwargwadon arzikinka. Haka ‘ya'yanka da ka haifa wanda ba su balaga suka zama sun kama hidimarsu ba, dole ne ka ci da su, maza da mata da ba su yi aure ba.
Na'am.
Dole ka ci da su. In ka ƙi ci da su za a kai ga hukuma ta musulunci ta sa ka dole ka ci, ta yanka musu abinci, dole ka riƙa ci da su.
Na'am.
Yawwa, haka nan matanka na aure, ‘ya'yanka da ke ƙarƙashin ka, to waɗannan su ne na dole. Duk wanda ka ba zakka ba ta yi ba. Amma wani wanka, wani ƙaninka, ko kana ci da shi ba dole ba ne, alkhairi ne, zumunci ne. In ka ga yana da buƙata in ka ba shi zakka ta yi. Yanka ta yi aure tana gidan mijinta ta yi ‘ya'ya, in sun mabukata ne ka ba kafin da zakka ka ba su ta yi.
Na'am.
Wannan shi ne.
Na'am.
Na'am.
Sai ya samu kuɗi haka a ƙasa.
Mutum ya tsinci kuɗi a ƙasa.
Eh, sai bai ba da bai ci giya ba.
Eh.
Sai bayan kamar shekara ɗaya yana ta juya kuɗin.
Eh.
Daga baya sai jiya sai mai kuɗin ya gane to amma wancan kuɗin shi ya Bayan Eh.
Ban gane ba. Yadda aka yi shekara guda ya gane mai kuɗin?
Eh.
Yana jin juya kuɗin?
Ita juya su, yana juya kuɗin.
Eh, suka yi yawa.
Yawwa.
To.
Sai ba shi ya kuɗin shi wanda Sai ba shi kuɗin.
Ya gane mai kuɗin daga baya? To.
To sa.
To zai gaya mai dai abu a yadda za a yi. Mutum irin wannan shi ake ce ba shubuha fa. Ita shubuha ba halal bace ba haram bace, kuma ta yi ƙarfin makaruhi. Ita ce ake malamai ke ce ma shubuha. Ba halal bace ba haram bace kuma ta yi ƙarfin a ce mata makaruhi. Amma ita tana tahiya ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wa bainahuma umurun mushtabihatun. Inna Allah ya bayyana halal ya bayyana haram, amma a tsakaninsu akwai wasu abubuwa masu rikici. Wanda kiyaye mai rikicin nan to ya kiyaye addinin shi.
Wanda yake faɗa ma masu rikicin nan, to yanzu zai faɗa haram. Ita shubuha ko ta faɗa cikin halal ko ta faɗa cikin haram, amma ta fi ƙarfin makaruhi. Misali, mutum ya tsinci kuɗi, da ya tsinci kuɗi sai bai ci giya kamar yadda shari'a ta ce ya yi ba, shikenan sai je ya kama jujjuya su, yana ta kasu hidimon shi. Na san suna ta ƙaruwa ko a shekara guda. Kuma daga baya ya gane wanda ya zidda kuɗin ko sannan yadda aka shekara, sannan ya ce mai shi ya tsinci kuɗin nan gashi gashi. To ya kamata sai ya gaya mai kuma na jujjuya, na jujjuya, dan yanzu ma kuɗin nan sun kai kaza, ko ba haka ba? To daga nan sai a yi magana. In zai ban mai ne ya ce a ba ni iya nawa, in kuma zai ce a raba dan raba abin wani abu, to ya bashi. Kuɗin shi ne aka juya, kuma kai ka san ba naka ba ne. In ya ce yana buƙatar wani abu cikin ribar, a bashi. In kuma ya ce ya ban ma, shi kenan. Eh, to shi ne wannan. Kamar mutum ya baka ajiya ne ta kuɗi. Ajiya ya baka, wani aje mu. Ka san ka'ida ajiya, in mutum ya baka, to da ya zo ce ina kuɗin nan, ka ɗauko ka ce ga su. In a jaka ne, in a kulle ko kwancewa ba kai ba. In a rafa rafa nan ne, ko kwancewa ka ƙirga ba kai ba, yadda ya baka ajiya haka aje, nan da ya zo ka ce ga su. Shine amana ta ajiya. To sai kawai ka kama hidimarka da kuɗi, kana ta yi, kana ta kasuwanci, kana ta. To ran da ya zo ya ce wa da Allah wani ina son kuɗin nan, kawai sai ka ɗauko ka biya shi. Misali kan dubu kaza ne, sai ka ɗauko ka biya shi. Kaga ai ya anshi kuɗin shi ko? Amma kila da zaka ce mai, kai wani, ai kuɗin nan naka wallahi sun mun rana. Kaga miliyan 1 nan da ka ba ajiya, wallahi daga lokacin da ka ban zuwa yanzu na ci riba ta hita miliyan 2 a cikin ta. To zai ji wani tam ko? Zai ji wani tam haka. Kila ya tunanin a to riba, to yaya? Ai shi ma ya kamata ya samu wani abu a ciki ko? Eh, tunda ai kayan shi ne ka juya. Mai dukiya ba shi ke da riba ba? Kai dan kwadago ne, duk da ba sa ka aka yi ba. To har ya kamata a riƙa hattara da irin wannan abubuwan ne. Shubha ne. Ko ya zama halal in an yahe ma, in kuma ba yahe ma ba, yana iya faɗa cikin haram. Allah ya kiyaye. Yawa, to kuma an mutum ya baka ajiya kace to ka samu mu yan kasuwa ne, kuɗin nan ba ajiyewa zan ba. Kila dama ya kalli kana da wadata ne, ka fi ƙarfin abin, shi yasa ya baka ajiya. Ka san ka'idar ajiya kenan dama akan ba wanda ake ganin ya fi ƙarfinta. Ko ba haka ba? Amma wanda dama hannu baka hannu ƙwarya ne. In ka bashi ajiya yawa ya gari gida ba ce wani mata sun uzura mai ba, ya ce bari in ɗan zari 5,000 ne kafin Allah ya buɗa. Wata ma ce bari in zari biyar kafin Allah ya buɗa. To wai a waye gari ba kuɗin. Ran da ka zo ya ta turka turka. To wanda dama ya ce to wani ka ban ajiya amma ba komai, zan ci gaba da hidima da su, ran da ka zo zan baka. Ya ce ba komai, ba komai, shikenan, ba wata matsala. An ta abu inda yardan mutum ya san me aka yi, ba wata matsala. Eh, amma ka amfana da kayan mutum, ka ci ribobi da kuɗin mutum, kuma shi bai sani ba, ai nan matsalar take. Allah ya mana mu.
Amin.
Me kake cewa? Na mutum ya taho to.
Akwai zobe.
Eh. A ba a sallar farilla a mota, ko ma daga Takwas kake ba Giwa ba. To wanda ma ya taho daga Giwa zai zo, to me ya kai shi wata sallar a mota? Ba dai shi gidi ta ba. Ko daga Fatakwal kake za ka tafi Sokoto, karewan nisa kenan ko? To ko da haka ne, to ba a yadda kai sallar farilla a mota ba, sai ka sauka. Yawwa. Amma in nafila ce an samu ana iya yi. Na'am, to shine sai wa tambaya ta ƙare. To eh, akwai wata rubutatta? To ƙara ɗaya. To ai bai motsa ba. Na wai man Tukur ne? Ta bismillah. Eh, na'am. Ta wannan ko kai aka tambaya za ka faɗi. Ko kai za ka faɗi. Wai bambanci tsakanin annabawa da manzanni. Kai ɗan Hizbur Rahim ne, ka yi aji shida, har ka yi karatu. Ka sha, ka ma karanta littattafai waje na. Ka ce baka san farko bainar anbiya wal mursalin ba, ai he mu zane ka. Eh? Eh, saboda wasu to ai haka ne, to ai haka ne. Annabi shine wanda Allah ya aiko Ya ba shi shari'a ya ibada ya bauta ma Allah, amma ba a ce ya kira kowa ya ma kowa wa'azi ba. To annabi kenan kawai. Amma manzo shi yana gaba da annabi. Manzo wanda Allah ya saka mai da shari'a kuma an ce ya ma mutane wa'azi, ya kira su, su ma su zo su abin da Allah ya ce. To shine manzo, shine bambanci. Duk manzo annabi ne, amma ba duk annabi ne kuma manzo ba. Yauwa, ko ba haka ba? Kamar yadda duk sufeto ɗan sanda ne, ko? Amma ba duk ɗan sanda ne sufeto ba, ko ba haka ba? Eh, duk ɗan sanda, duk DPO ɗan sanda ne, amma ba duk ɗan sanda ne DPO ba, ko? To duk wanda aka ce manzo annabi ne, amma ba duk annabi ne kuma manzo ba. An fahimta ko? To Allah ya mana muwafaka, Allah karɓi ayyuka ya gafarta zunubanmu. Liman, bismillah. Fatiha, salatu fatiha. Mai girma sarki maska, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara ɗaukakawa, Allah ya bunƙasa garinmu, ya ba mu abubuwan duk da muke so na alkhairi a ruwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, amin. Rajul ma burka khatim. Oh, alhamdulillah.